Da shaidan ya kawo masa hari, ai Qur'ani ba mu labari ai ko sai ya san abin da zai yi ya mutu ba imani. Ya za samu yana rashin lafiya, sai dora masa rashin lafiya, ya ta fama da kazuwa da rashin lafiya iri-iri. Sai to ai har yanzu yana da imani, to bari ya kashe masa 'ya'ya ya gani ko zai bar Allah. Ya kashe masa 'ya'ya, bai samu nasara ba. Ya lalata masa dukiya, ya kuma bai da komai, abinci ma sai an roƙo a kawo masa abinci a sa masa a baki. Duk abin da shaidan ya yi, ya samu Annabi Ayuba alaihissalam akan imaninsa. To shi sa shaidan yana amfani da wani abin da ka kwallafa rai kake son ka more a duniya, to shaidan sai kai ka baruka ka yadda cewa in dai mutu ka ga alama mutuwarka, to ba za ka girgiza ba. Fatanka shine ka fuskanci Ubangiji subhanahu ta'ala da imani. Fatanka shine imani. To shine malamai suka ce sai ka dinga yawan karanta wannan addu'a a cikin istighfarin da kake da sauransu na neman kusaci ga Allah da fatan haɗuwa da Allah cikin imani. Kar ka dinga jin cewa ba ka son ka haɗu da Allah, to shedan ya samu abin da yake so. Ka yi gaba da gaba da gaba da mala'ika, mala'ika ya taho zai ɗauki ranka, to ka fuskance shi, ka nemi taimakon Allah. Amma mala'ika ya ɗaukar ranka, ka juya da gudu, ka ce ba yanzu ba, ya bi ka idan ƙoka, ai kai ma ka san ma labari ai. Saboda haka Allah ya taimake mu. Don kana wannan addu'a, in Allah ya taimake ka, za ka mutu da imani. Waɗannan su ne waɗanda suke kan asirat al-mustaqim, domin ba mai ɗora mutum akan sirat al-mustaqim sai Allah. Shi sa a cikin Alkurani Allah ke ce da manzon Allah sama, innaka la tahdi ko innaka la tahdi ila siratil mustaqim, innaka la tahdi man ahbabta, baka shiryar da zuciyar wanda kaga dama. Sai ce wa innaka la tahdi ila siratil mustaqim. Kun ga a can sai kawo ila, ila shine nuna hanya, amma kaga nan babu ila ai. Ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu, ma'anan ka shiryar da zukatanmu mu hau kan siratal mustaqim. Ana ganewa? Shi manzon Allah sallallahu alaihi mai nuna maka siratal mustaqim ne, sai ga ta can, amma me sa ka hau wannan kuma Allah ne. Shi sa Annabi sallallahu alaihi ya nasa ya ce ku kula, hanyar nan za ta kasu 73, 72 sun fita daga jikin wannan guda ɗayan ne, kuma sun rabu kenan, sun fanɗare. In ka bi su kai ma ka tafi. Abinda manzo Allah sama yake kenan, abinda malamai suke kenan. Ku kula da kyau har a samu 'yan 419 su kautar da ku. Manzo Allah sama na cewa kafin duniya ta ƙare sai an samu dujalan malamai guda 30 a wannan duniya, a cikin wannan al'umma, wanda ake ɗaukar su manya-manyan malamai ne, amma kun su manyan dillalan shaidan masu kau da mutane daga siratal mustaqim. Idan kana roƙon Allah shiriya, to duk inda aka bullo maka za ka iya ganewa. Za ka gane fake, za ka gane original, za ka gane original. Yanzu ko magani, ai wanda ya san magani yana gane mai kyau da mara kyau. Amma kai idan baka da masaniya game da magani, kowanne sai a baka. Amma sai a ce da kai wanda NAFDAC ta yarda da shi, za ka ga yana da namba kaza ko yana da sticker kaza. Amma kaga iri na irin ka, ai kaga mu duka a bamu magani. To siratal mustaqim guda ɗaya ne mai kyau daga cikin 73. To sai ka yi taka tsantsan. Shi sa Allah ya ce walladhaina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Duk wanda yake ƙoƙarin sai ya cimma hanyar mu, sai ya hau siratal mustaqim, Ya ce to tsakaninka da mutane shine hujja, shine hujja. Bil bayyinati waz zuburi, a nuna maka hujja a cikin littafin Allah, a cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in ka tsaya akan haka, alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla ila tadidun, ka kame kanka, ka yi kishin kanka, ka ɗauki kanka mai tsada ne. Duk wanda zai ja ka ya ce zo ka yi abu kaza, ka tirje, sai ka tabbatar da abin da ya nuna maka alkitabu ne wa sunna, domin shi ne alama ta dacewa da as-siratal mustaqim. Allah taimake mu. Yace siratal ladina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin, hanyar waɗanda kai nima a gare su, su ne muka je su a baya, ba al-maghdubi alaihim ba. Al-maghdubi alaihim su ne waɗanda suka sani kuma suka fanɗare. An ce a cikin wannan al'umma duk an haɗa su. Akwai allazina an'amta alaihim, su ne masu tsayawa akan abin da Allah ya tsaye da su, masu bin addini akan inda annabi ya tsaye da su, alkitabu wa sunna. Su ne waɗannan masu tsagoron ba su raba kafa ba. Akwai almaghdubu alaihim, su ne waɗanda suke suna da ilimin addini amma suna shashanci da ilimin addinin, suna so su ci duniya da ilimin addinin, suna son duniya ta karrama su, ta girmama su. To kaga sun zama kamar Yahudu kenan, al-maghdubu alaihim. Su suna addini amma suna so su ci duniya. Wanda ka duk malamin da bai taka tsantsan ba zai zama al-maghdubu alaihim. Wala dhalin kuma su ne nasara. Aka ce su ma akwai su a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga san addini kuma ga bakin jahilci, ana samun su a wannan al'umma. Gashi da son yayin ibada amma kuma duk da ka ba ilimi. To wannan su ne addalin, suna koyi da nasara kenan, suna koyi da kiristoci. Su ne ga addini, ana son addinin amma ba san yadda za a yi addinin ba. Wayannan kuma ga ilimin, ga fandarewa, ga son duniya. Wala a'azamu ni'matan alal abdi min hidayatihi ila hadha sirat al-mustaqim. Babu ni'ima wato babba a gurin musulmi sama da a ce Allah ya ɗora shi akan as-sirat al-mustaqim. Yasa muke roƙon wannan hanya ba dare ba rana. A sallar nafila kowace raka'a ihdinas siratal mustaqim, a sallar farilla kowace raka'a ihdinas siratal mustaqim. To idan ka dace har ƙarshen duniya a rayuwarka kullum sai kai wannan roƙon Allah ɗin. Shine jigon Fatiha. Kaman ka tsaya gaban Allah ne gaba ɗaya domin ka faɗi wannan kawai. Allah, na tsaya gaban ka ne domin roƙe ka ihdinas siratal mustaqim. Amma tunda ana roƙon Allah da shimfiɗa, to shi sa kai shimfiɗa a baya. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, kai kirari. Maliki yawmiddin, kai ma Allah kirari. Sannan ka sai ihdinas siratal mustaqim, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sannan sai ka ce ka ɗauki alƙawari kenan za ka bauta ma Allah shi kaɗai, ba za ka nemi taimako a gurin kowa ba sai gurin Allah shi kaɗai. To yanzu ne Allah ya ce ka cancanci ka yi addu'a a ansa maka. Me kake so? Sai ka ce abin da nake so ihdinas siratal mustaqim. Shi sa wannan ya zama shine mafi girman addu'a, mafi girman addu'a. An ka roki Allah wannan kawai, to ba sai ka ce gida da mota ba, ba sai ka ce komai ba, ba sai ka ce lafiya ba, ba sai ka ce wadata ba. A'a, wannan kadai idan ya samu a wannan matsayin to shi ake buƙata.
Idan kana son ka roƙe shi gida da mota ko wani abu, ka bari sai wani lokacin. Amma a wannan tsayuwar a gaban Allah, ba abin da ya dame ka illa ihdinas siratal mustaqim. Shine abu ƙwaya ɗaya wanda idan ka samu, kamar da wani malami ya ce, la alaika ma fataka min duniya, duk abin da baka samu a duniya ba, an dai ka samu wannan ihdinas siratal mustaqim, Allah ya karɓa maka, ka zama akan siratal mustaqim, ta yi baka yi asaran komai a duniya ba. Amma idan baka samu wannan ba, duk duniya gaba ɗaya ta zama taka ce, to kana cikin asara. Muna fatan Allah ya tsare mu, Allah ya shirya da mu, Allah ya karɓi addu'an mu, ya datar da mu da as-siratal mustaqim. Shi sa ce ba wata ni'ima da ta wuce wannan. Wata janihi wata janibihi as-subulal mudilla, kuma Allah ya tsare ka da taka batattun hanyoyi, hanyar al-maghdubi alaihim da hanyar ad-dallin, da rabuwar hanya kashi 73, amma 72 duk sun fanɗare. Wa qad taraka an-nabi sallallahu alaihi wasallama ummatahu ala zalika. Akan wannan manzo Allah sai mai barin al'ummarsa, kama kala, kaman da ya ce sallallahu alaihi wasallam, taraktukum ala al-mahajjati al-bayda layluha ka nahariha la yazigu anha ba'di illa halikun. Sallallahu alaihi wasallam. Ku duba irin wannan misali. Manzo Allah sai na bar al'ummata, na bar ku akan hanyar miƙaƙƙiya mai haske, dare da rana duk hasken ɗaya ne. Yanzu gwamnatin da za ta yi hanya, ta yi hanya kwalta nylon miƙaƙƙiya, kuma a sanya fitilun da ba bambanci tsakanin dare da rana, ina ga yi ba ƙaramar gwamnati ba ce. A cikin kana tafiya akan hanyar ba bambanci hasken da hasken rana yadda yake haska maka titin, da idan da daddare aka kunna fitilu suke haska titin, ba za a samu bambanci ba. Da wace hanya za kwatanta min a Najeriya? Hanyar ina?
Shiga Gombe.
Ku ne masu yawo. Shiga Gombe sun yi wannan ƙoƙarin?
Kusan kilomita 4 zuwa 5.
To dare da rana duk ɗaya?
Dare da rana ɗaya ne.
To yau na fara jin wannan. Sai kuma hanyar ina a Kano akwai?
Gaskiya sun dace.
Eh?
Sun dace da gwamnoni gaskiya.
Sun dace da gwamna.
Gwamnoni.
Gwamnoni.
Da abin da zai yi.
To ina muka samu hanya kuma irin wannan?
Sai Bauchi ma suna ɗan kamanta.
To su ma suna kamantawa. To misalin wannan shine misalin da annabi ke nuna mana. Wanda ya Safa da Marwa, ba misalin da zan iya bayarwa sama da wannan. Domin in kana Safa da Marwa da dare da rana duk ɗaya ne. Domin hasken fitilun da ke gurin ba ka maganin inuwanka, ba ka ganin inuwa saboda tsabar haske. Duk wanda ya je gurin na san zai shaida magana ta. Ba ka ganin. A cikin masallacin haramin Makka kusan haka abun yake. Idan kai sallan asubahi ba ka gane gari ya waye sai ka duba agogonka rana ta fito ko ka ga rana a sama, saboda tsabar hasken fitilun ba ka ganin inuwa saboda haske. To yanzu irin wannan hanyar a ce mutum ya yi makowa? Eh? A ce a yi duhu ne batar da shi ya kauce hanya? To misalin da annabi bayar kenan. Wannan siratal mustaqim din ba kumbiya kumbiya a ciki. Ai ga bayanin da ya aiko, ya ce ya bar mana kitabu da sunna. Akwai na uku? Kaga babu. Ashe idan kana son ka zama akan siratal mustaqim, to sai zamanta duk abin da za a gaya maka, a gaya maka kitabu ko a gaya maka sunna, ba wani fanɗararren da zai bijirar da kai, babu shi. Da haka sai ka kauce ma wannan 72 gaba ɗaya, ba za ka bi su ba, saboda ka ja ka tsaya. Idan ka ja ka tsaya, Baka yadda da kowa ya ja ka ba, to kaga za ka tsira. Yanzu ko banki ka tafi ciran kuɗi, sai a sai ATM ɗinka, kar ka yadda ka ba mu wani ya sa maka. Komin birnincinsa daga gani, komin kyan rigarsa, za a maka sata? Eh, amma ka je ga wani babbar riga sai da Allah samun, sai ya canja maka, a za a kwashe ma kuɗi. To manzo Allah ya yi bayani hanyar mu miƙaƙƙiya ga ta nan, sai dai ka roƙi Allah ya ɗora ka, ka yi ta sallah kana roƙon Allah ya ɗora ka, ka tara kanka, kar ka ba da imaninka akan kowa. Wannan babban malami ne, wannan balarabe ne, wannan kaza kaza. A'a, imaninka yana jikinka. Duk wanda zai ce maka zo kai wani abu kaza, sai ka tabbatar da a kitabu da sunna ne. To idan kai haka da taimakon Allah sai ka tsira. Amma kai wasarere da imaninka, to sai a tsunduma ka cikin wata hanya daga cikin waɗannan 72n. Ka zo ka wayi gari duk abin da ka yi, in ka je lahira a ce wa qadimna ila ma amilu min amalin wa ja'alnahu haba'an mansura. To muna roƙon Allah ya fahimtar da mu. Insha Allah za mu tsaya dai akan wannan. In Allah kan lokaci na gaba za mu karanta na 199 ɗin saboda lokaci. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.